To masu sauraro, taku ana yi ce ta dawo muku da ci gaban littafin nan mai wasu kashi na 14. Kar ku manta ku ringa danna mana subscribe da ƙararrawa a tashar mu ta Daula TV. Tana fitowa humra ta murza mai bala'in ƙamshi, gashinta ta ɗan saki don in ta tufke shi zai hana ta jin daɗin kwanciya. Rigar bacci ta zura a jikinta mai ɗan siririn hannu, iyakan ƙugunta ya tsaya, sai ɗan wandon shi madaidaici, shi kuma iyakacin shi gwiwarta. Kan gado ta nufa tana faɗa, "Anti, kin yi bacci ne?" "A'a, ido na biyu." "Yadda kike ta wani shan ƙamshi ne kai anti, wai ƙamshi?" "Eh mana," ta ce cikin ce mata to sai da safe, ki ja mana ƙofa. "To," ta ce cikin rashin gano zancen. Ƙofar ta jawo gami da dawowa za ta kwanta a tsakiyarsu. Da sauri Sadiya ta miƙe cikin mamaki ta ce, "Ke Aisha, me haka? A ina za ki kwanta? Maza tashi ki tafi gun mijinki." Ido ta zaro cikin kaɗuwa ta ce, "Kai anti, dan Allah me haka? Ni fa gaskiya ku daina ce mai mijina. Ni ba ruwana da shi, kuma ban zuwa ɗakin shi, ba zuwa ɗakin shi nake yi ba, bare ma wannan mugun ban je inda yake ba ma yana cin zalina, balle kuma a ce na je inda yake." Tashi ta yi ta zauna cikin kamo hannuwanta, falo ta fito da ita cikin haɗa fuska ta ce, "Maza tafi gun mijinki Aisha, ashe ana miki kallon mai wayo, ashe babu sam. Auto in dai irin wannan zaman kuke yi to fa dole ku yi ta zaman cikin kunci haka, kuma ba za ku taɓa mantawa da Ahmad ba. In kuma kun yi haka to ba ku kyauta masa ba." Ita dai sai turo baki take tana, "Ni wallahi ba ruwana, ba ruwana da shi." Fuska a haɗe ta jawo hannuwanta sai da ta kai ta bakin ƙofa ta tura ta buɗe ƙofar. Hannu ta sa ta tura bayan ta ta yi ciki, ita kuma ta juya ta koma ta yi kwanciyar ta. Shi kuma jin an buɗe ƙofar shi ya sa shi ya ɗago kanshi da sauri don ganin mai shigowar. A hankali ya sauke hannuwan shi, ido ya tsura fuskar ta, mamaki yake da ta wani rumshe idan nata gami da kakkama jikinta don ƙaramin bakinta ya kuma zuba wa ido. Cikin sautin tsoro take faɗin, "Wayyo Allah na, wayyo ya Ahmad zai dake ni." Jin sunan biyayin shi da ta kira ya sauke mai sanyin jiki, a hankali ya sada kanshi ƙasa. Fuska a ɗaure, "Menene? Mene kuma? Me aka yi miki kike ta ihu? Ni wallahi kin san ban san ife-ifen ki na banza, dan Allah ki bar ni in ji da abin da ke damuna." Ido ta ɗan buɗe a hankali, da sauri ta kama ƙawar da kanta ganin yadda ya ƙura mata ido, fuskar na a murtuke. Phone ɗinta ta miƙa mai tare da cewa, "Anti Sadiya ce take son yin magana da kai." Shiru ta ji shi bai karɓa ba kuma bai yi magana ba. Sake juyowa ta tana kallon shi, hannu ya miƙa kamar mai karɓan phone ɗin, sai kuma kawai ta ji ya kama kunnuwanta ya ɗan damtse da ɗan ƙarfi, ta saki ƙara cikin ɗan faɗa-faɗa ya ce, "Ke wai wace iriyar tsohuwa ce ke? Baki san abin da kike yi ba. Waye ce miki ban da lafiya da zaki ringa bayani a duniya ban da lafiya? Ki kira wannan, ki kira wancan, kina ta ce musu ban da lafiya. Sam ke baki da hankali, hankalinki baya jikinki, ji yadda kike tafiya ko tsari babu." Ya faɗa yana mai ƙoƙarin kauda idon shi daga kan ƙirjinta gami da miƙewa yana, "Can da Allah, tafi can da shirmenki." Jiki a sanye ta miƙe tana fita tana ƙunƙuni, "Mugu kawai, azzalumi, dan ma kaga ina jin tausayin ka ne shi yasa ka mutum in ka ga dama." Da sauri ya ce, "Ke, me kika ce?" Baki ta ɗan turo ta ce, "A'a, ni cewa ne Allah ya baka lafiya." "Okay, in san na zata zaton ai ƙuƙuni kike mun." A haka ta fita ta tafi. Da rana Bashir ya ƙara dawowa ya duba shi gami da bashi magunguna. Shi kuwa Yusuf tun daga wannan rana ya koma da ciwon kan dare. Bacci zai ƙaurace mai, ciwon kai mai tsanani zai rufe shi da zazzaɓi, haka zai ta fama ga tsananin tunanin ɗan uwan shi. Najeriya ko tun ran da Aisha ta kira Baba Bello ta shaida mai halin da Yusuf ke ciki, gari na wayewa ya karɓi fasfot ɗin nan ne da na Sadiya da na Usman, ya haɗa da nashi, ya yi ta musu shirye-shiryen tafiya. Cikin satin kuma komai ya kammala. Ran da za su tafi nan ne ta mai da Maryama gun Ummi don kula da ita, gashi tana fama da laulayin ciki. Allah sarki duniya, ran da Ahmad zai rasu a ranar Rabbi albarkace su da samun cikin Maryam kam takan yi kuka sosai, gaba ɗaya ta je mai sai ɗan fari da hancinta da ya ƙara fitowa. Sunan ne sun isa lafiya. Ran da suka iso, murna a gun Aisha kan ba a magana, don ba su gaya musu sun taso ba. Kawai da yamma tana zaune a falo yayin da Yusuf ke cikin ɗaki, yana kwance ne amma hankalin shi baya jikin shi. Kwance yake yayin rigingine, idanuwan shi a lumshe, hawaye ne ke tabban gefen fuskarsa. Ba abin da yake tunawa sai rayuwarsa ta baya, kamar mafarki ya ringa maimaita shi kenan yanzu. Ahmad ba kai.
Ba kai a doron ƙasa, yanzu ba zan kuma ganin ka ba, ba zan kuma jin ka ba, yanzu daga ni sai Adam. A take ya ringa jin ɗaci na tokarar shi a maƙogwaron shi. Yana cikin wannan hali ya ji ihun Aisha da ke falo, tsalle take ta yi kamar ƙaramar yarinya tana maƙale da Sadiya. Jin tana, "Ya Usman, ashe dama kai ma zaka zo, ayya ina su ya Rabi'u?" Da ɗan mamaki a fuskarsa ya fito jiki a sanye, yana shiga falo ya ga Baba Bello a zaune kan one seater, ne da Sadiya suna kan three seater, Aisha kuma na maƙale da su a tsakiyarsu. Usman kuma na shigowa da kayansu, da sauri ya je gaban Baba cikin ɗan jin daɗi gami da zaunawa a gefen shi. Cikin sanyin murya ya ce, "Baba, dama yau za ku zo, ni ban sani ba." "Eh," ya ce gami da ɗaura hannuwan shi akan shi. Cikin gashin shi ya tura yatsun shi, ɗaya hannun kuma fuskar shi ya shafa gami da shafa har kan sajen shi. Ido ya zuba mai cikin kulawa ya ce, "Haba Yusuf, wannan wace iriyar rayuwa kake yi ne Yusuf? Kaga yadda ka mai da kanka fa." Kan shi ya kwantar kan cinyar shi gami da rantsa idanuwan shi, murya na rawa ya ce, "Baba, ya zan yi, ya zan yi ne Baba? Ba zan iya mantawa da Ahmad ba Baba, mutuwar Ahmad ba za ta wuce a raina ba." Ninni da ke gefe tuni ita ma ta fara zub da ƙwalla. Aisha ce ta faɗa kan cinyarta game da sakin wani irin kuka mai cin rai. Sadiya ce ta ɗago ta cikin zuba mata ido ta ce, "Aisha, kuka zai dawo da Ahmad ne?" "A'a," ta ce cikin kuka. "To kukan zai mana maganin zafin rashin shi da muke ciki ne?" "A'a," ta ce cikin share ƙwalla. Murmushi ta ce mai zafi mai zai fi. Ta ce, "To mu daina yi wa Ahmad kuka, mu yi mashi addu'a. Ba gata ko so da za mu nuna mishi sai addu'a." Usman da ke gefen Yusuf ya ce, "Wannan gaskiya ne anti, amma kin ga fa yadda amma Yusuf ya mai da kanshi." Baba Bello ne ya miƙe gami da cewa, "Yusuf, maza tashi mu tafi mu je a gyara maka gashin kanka nan da fuskan nan taka, jibi fa ba ƙarfi." Ya kalli Baba ya ce, "Baba, bari a yi muku odan abinci." Sadiya ce ta ce, "Maza tashi." "A'a, Aisha za ta tashi, za mu shiga kicin, za mu yi duk abin da ya kamata." "To shikenan ma, ka ji ko?" Suna fita ba su tsaya ko ina ba sai wurin gyaran kai. Shi kam Yusuf ido kawai ya ware yana kallon yadda ake ta gyara mai kai, ba don yana so ba, don shi komai ya fi son ya yi wa kanshi gyaran aka yi mai sosai. Gashin nan sai sheƙi yake yi, dama gashi da yawa da sulɓi tamkar Balarabe. Sajen nan ya yi luf a fuskarsa, gashin girarsa da suke kusan a haɗe su ma sun yi ras, sun ƙara ƙawata fuskar tashi. Lokaci ɗaya ya rasa ya ƙara haibarsa ta fito gwanin sha'awa. Daga nan suka wuce masallaci. Aisha kam yau tana cikin gata, girkin ma Usman ne da Anti Sadiya suka yi, ita ko tana jikin nannanta sai faman cin inibi take, tana ta zuba surutunta da rakinta. Ɗaya bayan ɗaya take ta tambayar kowa. Bayan sun gama girkin ne Sadiya ta shigo, ita ma suka zauna suka yi hira. Usman kuma ya dage wai zai haɗa musu kunun aya. Yana ta kiciniyar ta ce markaɗen aya ne su Yusuf suka shigo. Bayan sun yi sallar isha'i, cikin mamaki Yusuf ya kalle shi a gyatsine ya ce, "To Usman, abin naka kuma har ka kai nan ne kana namiji ka wani zagewar girki kake yi?" Dariya ya ɗanyi ya ce, "Kai amma Yusuf, ni fa ba girki nake yi ba, kunun aya nake haɗa mana. Kai dai, kai dai Allah tafi can, kai ɗabi'ar mata duk ka iya," ya faɗa tare da zama kusa da Baba Bello. Sadiya ta ce, "Yo to ba dole mu yi girki ba, tunda matar gidan bata ma san bata san ma ta yadda za ta yi wani abin ba, don gani na yi gas ɗin nan ko so ɗaya ba ma a taɓa yin amfani da shi ba." Baki ya taɓe cikin na fuska ya ce, "Wannan me ta iya in ban da kuka da ihu don tsabar iskanci? Girkin ma wai ba za ta yi ba, sai dai Zakiya ke aiko mata." Baki ta ɗan tura cikin fakaici idonsu ta watsa mai harara da murguɗa mai baki. Ido ya ɗan zaro mata cikin tsawa ya ce, "Ke waye kike wa harara?" "Oho," ta ce mai, "ai ni ba da kai nake yi ba." Ehe, ya gane sarai, ya san shi ta yi wa hakan, shi yasa cikin dabara ya miƙe gami da juyowa ya kalle ta ya ce, "Zo ki ɗauko madara ki kawo wa Baba." Baki ta tura cikin shagwaɓa ta ce, "To ba ga yayan Usman ba, ya ɗauko mana." "Tab, lallai ma yarinyar nan kin raina ni. To dan na zo gidanku sai aka ce miki ni ɗan aikin ku ne?" Cewar Usman. "Ke ma," ya faɗa yana gyara kwanciyarsa kan two-seater. Nan ne ta ce, "Ke Aisha, ai wannan aikin ki ne, mu kan baƙi ne ai, tashi ki ɗauko." "To," ta ce gami da miƙewa ta nufi kicin. Tana tafiya tana leƙe fuskar Yusuf ɗin dan ta san dai.
Ta yi mai abin da ya tsana, shi yasa da sauri sauri ta ɗauko madara tana gwara na yi sauri kar sarkin mugayen nan ya zo ya same ni a nan. Juyowa ta yi da sauri don fita kicin ɗin. Jim ta ji ta faɗa jikin mutum har sai da robar ta faɗi. Da sauri ta ɗago ido ta zara ido cikin tsoro, murya na ɗan rawa ta ce. Idon shi ya ƙara buɗewa a take ya jiyar gaba ɗaya gashin jikin shi na tashi, kan shi ya kawar da sauri. Ita kuma tsayawa ta yi ta jingina da ƙofar. Phone ɗin shi ya jawo yana ɗan daddannawa, amma sam hankalin shi baya jikin shi. Tsawon wani lokaci bai kuma kallonta ba, bai kuma yi mata magana ba. Ita ko tana tsaye a haka har bacci ya fara fisgata, sai ta yi yiwu kamar za ta faɗi, sai ta kuma miƙewa. Shi ko Yusuf bai ƙaunar ya sake ɗago idon shi ya ƙara ganin abin da zai zame mai fitina ya hana shi bacci. Kai ya mayar jikin kujera gami da rumshe idanun, tsaka ya ja tare da miƙewa ya nufi ɗaki. Kwanciya ta yake sanyi, amma ya kasa samun natsuwa. Tuni ya ɗan fara tsotsan lips ɗin shi yana ɗan tsirawa garu ido. Ita ko Aisha yana tashi ta dawo kan tirisista ta yi kwanciyarta. A haka dai ta yi baccinta cikin kwanciyar hankali. Shi kam Yusuf a cewar shi ya yi baƙin gani, gari na gane ganinsa ya tado da azababbiyar sha'awarsa. Gashi tab ɗin shi sun ƙare, tab ɗin shi sun ƙare. Haka ya kwana cikin matsi. Tun daga rana Aisha a falon shi take, shi kuma yana cikin ɗakin shi. In gari ya waye ko za su ɗan zauna a falo Aisha a yi ta ɗan hira, duk da ma shi sai ido kawai yake bin su da shi, ita kuma harara ke haɗa su. Haka har kwana 8 ta yi. Yau Juma'a, ɗabi'ar Yusuf tun da safe ya shirya dan tafiya masallaci da wuri, ya sa Usman ma ya shirya, don shi kan baba tun da ya je sallah asuba bai dawo ba, yana can. Ƙarfe 8 Yusuf ya fito cikin shigar Larabawa, ya yi ras da shi gwanin sha'awa, ya yi ƙibarsa ta fara dawowa, don yanzu yana ɗan samun kwanciyar hankali, don yanzu Aisha ba ta ife-ifentan nan, kuma ko za ta yi ma shi ba ruwan shi. Sannan yana samun kula ta gefen abinci, ga baba da yake ta yawan shige mai don ɗan ɗebe mai kewar ɗan uwan shi. Fuskarsa cike da haiba, ya yi lu da idon shi. Cikin shafa sajen shi ya kalli Usman ya ce, "Kai Usman," ya ce, "Kai Usman, mu tafi, lokaci na tafiya." Sadiya da ke gefe ta kalle shi a fakaice ta ce, "Ha Yusuf, to batun zuwa Hilton ɗin fa? Kai ka dai san ban gama siyayya ta ba, kuma gashi gobe za mu wuce maka, gashi duk mun shirya, kai muke jira." Kai ya jinjina cikin gyatsina fuska ya ce, "Haba dai anti, ni gaskiya kin san ban fiye son yawon nan ba, kuma ma haka kawai sai ku yi ta ɗurawa cikin garadai wai za ku yi tsaraba. To Yusuf, ai dole ce sayan wani abin." Kai ya juya ya ce, "To gaskiya yau dai Friday ne, kuma ni ban son ban je masallaci da wuri ba." "To ka je mana, in ka dawo sai mu je da yamma kam," ya faɗi cikin ransa kuma cewa yayi, "In kin ganna ba." Har zai fita Aisha ta ce, "Wallahi Anti Sadiya, in ya tafi yanzu sai dare." "Allah ko?" ta ce tare da zura hijabinta tana, "To wallahi kawai ka tsaya mu tafi tare, in ya so sai mu dawo da wuri." Kai ya juya cikin watsa mata harara yana kaɗa kai. Gaba ɗaya sa Anti Sadiya kam an nutsu cikin Hilton, sai ɗebo kaya suke kamar ba gobe. Aisha kam ƙananan kaya ta jibgo da dogayen riguna masu shape, ga su da tsantsi da tsulɓi. Shi ko Yusuf gefe ɗaya ya koma zaune, ma'aikata cike da suka saba, sai hira suke tana da yaren Larabci. Har zuwa ɗan wani lokaci ya kira Usman ya ce, "Ke su fito don wallahi zan tafi na bar su." A gaggauce suka gama haɗa kayan, Usman ya yi gaba da wani, ita ma Anti Sadiya ta ɗebi wasu. Aisha ko bakos guda biyu cike da kaya ta ɗauko rungume da su a ƙirjinta, ta zo ta wuce ta gaban shi wanda yake tsaye yana biyan kuɗin kayan nasu. Kanshi ya kawar cikin jan haushin sun ɓata mai lokaci. Tana fita yana binta a baya. Su Usman kuwa tuni sun fita cikin mota. A hankali take tafiya kanta a ƙasa. Daidai lokacin wani bature ya fito cikin motarsa da wani ƙaransa ƙato mai jikin kura, karan Yana fitowa kai tsaye gun Aisha ya nufa. Ita san bata lura ba, sai kawai ganin abin da take tsoro kamar mutuwarta ta yi a gabanta. Cikin tsoro da razani da firgici ta watsa kayan da ke hannuwanta, ta cillara ihu mai ban tsoro. Idanuwanta ta runtse gami da ware hannuwanta duka biyu, gaba ɗaya jikin sai ɓari yake. Shi mai karen dariya ma ta bashi. Shi karen wai hakan gaisuwa ne, ihun da take yi kuma shi a gunshi wasa ne. Gaba ɗaya hankalin mutane ya koma kanta, ihun take a firgice. Yusuf da ke binta a baya da fari yayi da kyau karen ya yayyaga shege dai ba son yawo ba, ba son yawo ba, sai kuma ya ga gaba ɗaya ta firgice, ihu take ta yi da iya ƙarfinta. Ta tsaya a wurin kuma kamar wacce aka dasa. A take tuna wata rana da irin haka ya faru. Ahmad har kamar zai yi kuka sai da ya kai karen masu karen. Kamar a kunnen shi ya ji ana raɗa mai, "Amanar ɗan uwanka ne fa." Cikin sauri ya tsinci kanshi da ƙarasawa gunta, ƙirjin shi ya manna a bayanta tare da buɗe hannuwan shi ya zagayo ta da su ya matse ta a jikin shi. Ita ma jin mutum a jikinta ya sa da sauri ta sauke hannuwanta, ta buɗe ta ɗaura kan nashi, ta ƙanƙame shi tana ta goga jikinta a nashi. A hankali ya ɗan sunkuyo ya manna wuyan shi cikin tsakanin nata wuyan da kafar da kafaɗarta. Gemun su na kan kafaɗarta, bakin shi ya saka daidai kunnenta cikin raɗa-raɗa da sanyin jiki ya ce, "Ke da Allah kina tara mana jama'a, ke baki iya addu'a ba ne sai ihu? Ki nutsu ko na ce ki buɗe idon ki farare. Kare ne fa ba kura ba." A hankali ta buɗe idon, kai ta sunkuyar, sai kuma ta kuma ƙanƙame shi dan ganin karen na shinshina ƙafarta. Ƙara matse ta yi a jikin shi gami da ɗan ɗaga ta, ya tsallakar da ita daga can ɓangaren, ya sa ƙafa ya tura karen. Da sauri mai karen ya matso yana ba wa Yusuf haƙuri. Aisha kan ƙuluwa ta yi sosai, abu na neman kashe ta, amma wai shi cewa ma yake ba komai. Baki ta tura cikin zub da ƙwalla ta ƙarasa gun motar, shiga ta yi ta zauna tana ta kukubura baki. Usman kam dariya yake sosai har da riƙe ciki. Yana, "Ke zo kin ga yadda kika ringa zunduma ihu har kina watsa musu tantabarunsu." Phone ɗin shi ya miƙa wa Anti Sadiya yana, "Anti, ke gani duk motsin da take na ɗauke ta don ina son in je in nuna wa su Rabi'u kai na ma fasa yau ɗin nan zan tura musu ta WhatsApp." Anti Sadiya kam dariya take sa, amma ta sani tana yi za ta kama kuka, shi yasa ta yi shiru sai murmushi kawai take. Kyau suka yi sosai a pictures ɗin, yadda suka yi abin tamkar masoya, ga wani kyau da suka yi kamar Larabawa, bayan su ga tattabaru da suka yi musu rumfa. Yana isa kuwa ya shiga mota ya ja suka tafi. A cikin mota ko sai tsaki yake ta yi yana faman danna mata harara. Suna isa gida Usman ya kalle shi cikin girmamawa ya ce, "Amma Yusuf, ai ba sai mun shiga ba, kawai mu juya mu tafi masallacin ko." Bai kula shi ba. Sai wani dogon tsaki da ya ja gami da fita, kai tsaye ɗakin shi ya nufa. Yana shiga ya fara zara kayan jikin shi, toilet ya shiga cikin jan haushi ya yi wanka tare da alwala ya fito ya sake wani sabon shirin, kai ya ringa jinjinawa. A fili kuwa sai jan tsaki yake yana faɗin, "Wannan yarinya sai ka ce mayya, ga shegen naci da iya maƙalewa a jikin mutane, munafuka fitinanniya, bata san irin fitinar da take sa mutum a ciki ba, amma bari zan yi maganin ta." A haka ya fito ya nufi masallaci shi da Usman, su ne ba su dawo ba sai bayan isha'i. Suna dawowa suka samu suna ta haɗa kayansu. Ita kam Aisha sai faman zub da ƙwalla take tana, "Ayya, yanzu gobe iwar haka ba kwanan ni kam ma na ga ta kaina tunda aka kwaso ni aka kawo ni nan. Ayya Nini, dan Allah ki ce baba ya bar mu mu tafi tare." Cikin rarrashi Nini ta ce, "To ki tambaye mijinki, ki tambaye mijinki mana, in dai ya bar ki to shikenan sai mu tafi tare." Baki ta tura cikin fushi ta ce, "Wallahi ni ban da wani mai hana ni, kawai dai ba kwa son na koma ne. To bi su mana, dan Allah tashi ki tafi yanzu ma, je ki tafi ki fi ruwa gudu. Wato kin ga za su tafi zaki dawo da iskancin ki na ife ifen ki ko? To wallahi ki kiyaye ni, banza kawai." So kuwa aiko haka ta faru, dan tun jiya ta ƙi cin abinci, sannan yau kuma ta fara kuka, haka ta kwana kuka, da safe ma da kukan ta tashi, ta ƙi cin komai har zuwa yanzu da suke gun da motocinsu.
Baba za su ɗebe su su tafi cikin Makka, kuma daga can za su dawo Najeriya. Sosai Baba ya yi wa Yusuf faɗa da nasiha akan ya riƙe amanar ɗan uwan shi, sannan ya san shi aure ba wasa ba. Haka ma Ninni ta yi masa nasiha. Sadiya kuma dama tun da suka zo take ta faman nusar da Aisha. 9:30 na yi motocin suka gama shirin su. Sunan ne duk suka ringa miƙawa Aisha hannu suna musabaha ta sai mun haɗu. Kuma a hankali Sadiya ta rungumta cikin sanyin jiki da rawar murya ta ce, "Aisha, sai wata rana, fatan Allah ya haɗa mu kan alkhairi. Dan Allah Aisha, ku daina yi wa Ahmad kuka, kin ji ko?" Lokaci ɗaya kuma kukan da take dannewa ne ya kubce mata. Ita kuma Aisha sai kukan take da gyara ta sake ta suka shiga mota. Gun Usman ta kuma komawa ta faɗawa jikin shi tana kuka tana, "Ayya ya Usman, sai kuma yaushe ne kukan kun ji daɗi za ku koma cikin danginku, gatanku, ni kuma ba ni da kowa a nan sai Allah na." Shi ma Usman sosai ya ji kewar ƙanwar shi, abokiyar faɗan shi, dan da yake kamar ita ke bin shi, shi yasa ta raina shi. Cikin rarrashi ya ce, "Haba dai Aisha, kina da kowa mana tun daga amma Yusuf, ki yi haƙuri, wata ran za ki zo." A haka ya sake ta ya shiga mota suka tafi suna ɗaga ma juna hannu. To masu sauraro, a nan zan dakata saboda ƙarancin lokaci. Kar ku manta ku ringa danna mana subscribe da ƙararrawa a tashar mu ta Daula TV. Mahaɗa a kashi na 15 taku ana yi.